Yin sallah da takalmi ya inganta, kuma in kai sallah kana sanye da takalminka, sawa'un takalmin sau ciki ne, ko takalmin half shoe ne, ko takalmin slippers ne, matuƙar yana da tsarki, to sallah ka ta yi. Ya ma tabbata a cikin hadisi, hadisin Shaddad ibn Aus, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku saba wa Yahudawa, domin su in za su yi sallah, in za su yi ibadar su ba sa sa takalmi, to ku ku riƙa sa takalmi, domin ina so in ga a komi ina bambanta da ni da Yahudawa. Fa'ida ta gaba ita ce, yin sallah da takalmi ɗin nan ya halatta, ya inganta a ko ina ne, ko a masallaci, ko a gida, ko a waje, ko a ƙasa, ko a kan dakali, saboda hadisan da suka zo ba su raba tsakanin cikin masallaci da ba masallaci ba. Kai balma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi, idza jaa ahadukumul masjid, idan ɗayan ku ya zo masallaci zai yi sallah, falyanzur, to ya dubi takalminsa kafin ya shiga masallaci. Fa in ra'a fi na'alaihi qadaran, idan ya ga akwai datti ko ƙazanta ko najasa a takalminsa, falyamsahu, ya goge ko ya wanke kafin ya shiga, wal yusalli fihi ma, sai ya sallah da takalminsa. Kaga ko a masallaci ma ya halatta ke. An ji waɗannan? Fa'ida ta 11. Duk hadisi da kaji ya yi magana akan yin sallah da takalmi, to fa hadisan nan suna nuna ya halatta ne, ko kuma suna nuna mustahabbi ne, amma babu ko ɗaya da yake nufin wajibi ne ko farilla ne. Sannan kuma waɗannan hadisai suna nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna ya inganta ne idan ka yi sallar ka da takalmi. Hadisin da ya nuna cewa a saba ma Yahudu, shi kuma yana nufin mustahabbi ne a haka. Amma hadisan ba sa nufi wai alama ce ta ɗabbaka sunna a ce kana sallah da takalmi, ta yadda idan mutum bai sa takalmi ya yi sallah ba, wannan bai gama cika sunna ba. Ba haka hadisan suke nufi. Ko kuma ya zama shi'ar ne da zaka gane wane ahlu sunna ne, wane ba cikakken sunna salafi ba ne idan baya sallah da takalmi. Ba abin da suke nunawa a haka. Don haka waɗannan hadisai sai a yi taka tsantsan wajen fahimtar su da yin aiki da su. Kar a yi ifrati, kar a yi tafriɗi. Menene ifrati? Shine wuce gona da iri, da ya sa ka ce kai ahlu sunna ne, ka zo da takalminka da kambas ɗinka a nan, sai ka wuce gaba saboda kai ahlu sunna ne, Annabi ya ce a saba ma Yahudu, don haka bari ka saba ma Yahudu a gaban mu a nan. Kar kuma kai tafriɗi, kai kuma kai sakacin da zai sa ka ce wane me yasa zai sallah da takalmi, in an ce Annabi ya yi, kai kuma ka kore sunan, ka ce ba zai yi wa Annabi ya haka ba. Ina fata ana fahimta. Kar ka bi nan, kar ka bi can, ka tsaya a tsaka-tsaki. Ana fahimta? Wannan ne yasa bari in karanta mana abin da Malam Albani, Allah ya ji kansa da gafara, yake faɗa a cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace, wal afdalu an yusalli taratan hakaza wa taratan hakaza. Abin da yafi falala shine mutum yayi sallah wata rana ya gwada ɗana wannan suna, ya sa takalminsa yayi sallah, wata rana kuma ya cire takalmi, shine wanda yafi. Hasba ma tayassara lahu, gwargwadon yanayin da ya samu kansa a ciki. Fala ya takallafu labsahuma lis-salati wala khal'ahuma. Kar mutum ya dora wa kansa dole sai ya sa ko dole sai ya cire. Bal in kana hafiyan salla hafiya. In mutum ya zo a haka zai yi sallah, inda za a cire takalmi ya cire, in kuma ya zo inda za a sa takalmi ya sa. Illa li amrin arid, sai dai in wani abu ne ya bijiro wanda ya sa dole a sa ɗin ko dole a cire. In ba ka mutum ya ɗauki abin da sauƙi. A cikin littafinsa Athamarul Mustatab fi Fiqhi Sunnati wal Kitab, wanda yana ɗaya daga cikin littafan Albani na fiqihu da yawanci ake so kowane ɗalibin ilimi ya karanta wannan littafi, duk.
Littafi ne da ya rubuta shi kamar muzakkira ce lokacin da yake lecturer a jami'a Islamiyya. Sai rubuta shi ya dora shi akan hadisai na fiqhu irin wannan, yayi musu sharhi zuwa bisa abin da ya fahimta na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ke cewa wal hadithu dalilun lima zakarna min istihbabi salati fi alai. Wannan hadisi da muka karanta ya nuna cewa mustahabbi ne yin sallah da takalmi. Wa inna ma mana'na min al-jazm bil wujub, abin da yasa ba mu ce wajibi ba ne, duk da hadisin da ya ce ku saba ma Yahudawa, shine hadithu Abi Huraira, hadisin Abu Huraira allazi qablahu, wanda yake kafin wannan. Wa kadhalika ba'd al ahadith al mushari ilaiha qariban, mithlu hadith Abdullah ibn Amr qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli hafiyan wa mutanahhila. Abdullah ibn Amr ibn al-As ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ya sallah da takalmi, wani lokaci ya sallah ba takalmi. An fahimta? Haka wannan ya nuna al'amarin mai sauƙi ne. Fa'ida ta 12, wadda ita ta mafi muhimmanci a kula da ita sama da waccan, shine waɗansu malamai sun ce halaccin ka yi sallah da takalmin nan ya danganta ne ga sharaɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa, shine cewa kar ka yi sallah da takalmi a inda zaka cutar idan ka yi sallah da takalmin. Duk inda zaka cutar da wani sakamakon sallarka da takalmi, to haramun ne yin sallah da takalmin. Yanzu batun maganar sunna ko mustahabi ya tashi, saboda ba a yin sunna don a cutar, ana yin sunna ne don a amfanar. Idan garin yin sallanka da takalmi zai sa ka cutar da wani, to haramun ne, wajibi ne ka cire takalmin ka yi sallah a haka, sai ka yi amfani da ɗaya sunnar. Kamar yadda akwai sunnan sallah da takalmi, akwai kuma sunnan sallah bayan an cire takalmi. Ina fata ana gane wannan.